Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Ƙasar Rasha dai za ta fara gudanar da aikin ceton ƙasa a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Haka zalika dai za ta kawo wasu sojojinta a jibge kamar yadda sojojin Faransa a baya suka samu gindin zama, yanzu dai Rasha za ta yi mai gurbin su. A fannin ayyuka kuma ƙasar China ce ta ma riga da ta maye gurbi. Haka zalika dai za dai ku ji kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara amincewa da kuma dawo da tallafin da take baiwa Nijar a baya tun bayan juyin mulki da aka yi aka datse ba da wannan tallafin. Za dai ku da yanzu dai alhamdulillah ƙasashe da dama dai sun fara goyon bayan sojojin ƙasar ta Nijar. Maganar kuma na Faransa da kuma ECOWAS abin da ya fara shuɗewa, domin a yanzu ma ba a tun ECOWAS balantana ma ƙasar ta Faransa, yayin da ƙasar ta Nijar kuma ke ci gaba da samun ci gaba da kuma ɗaukaka. Haka zalika kuma da je ku da al'ummar gari suka yi fito na fito da 'yan bindiga a jihar Sokoto da ke ƙasar ta Najeriya sakamakon irin kisan kiyashi da kuma kisan gillan da ake musu. Hakan ne dai sa suka yi fito na fito da 'yan bindiga domin nuna akan cewa tabbas su ma za su iya kare rayukansu. Sai dai 'yan gari sun samu nasara, amma kuma an hallaka mutum ɗaya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Amma dai idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, ku ɗan dakace mu kafin nan dai mu tsunduma gundanar rahotannin, bari dai mu fara leƙawa sashenmu na tallace-tallace.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Sake dawowar da jiragen jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar 15 ga watan Nuwamba MDD ta sanar da dawo da zirga-zirgar jiragen sama na jin ƙai a yankin ƙasar ta Nijar. An dai dakatar da waɗannan jiragen ne bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, a daidai lokacin da sojoji suka sanar da cewa sun hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a jamhuriyar ta Nijar. Kuma kula da jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHAS ta dawo da zirga-zirgar jiragen sama a cikin gida a cikin ƙasar ta Nijar a ranar Laraba, kamar yadda ofishin kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya wato OCHA a Yamai suka bayyana. Wannan farfadowa dai ya yiwu ne sakamakon ɗage takunkuman da aka kakkaɓa wa jiragen na cikin gida da aka kakkaɓa na cikin ƙasar ta Nijar da aka kakkaɓa bayan juyin mulkin da sojoji suka hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Sai dai wannan sake dawo da ayyukan iska a cikin gida zai ba da damar isar da kusan tan 2.4 na kayayyakin kiwon lafiya a kowane wata da kuma kwashe magunguna. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, kusan mutane miliyan 4.3 suke dogara da tallafin jin ƙai a jamhuriyar Nijar. Takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa da kuma taɓarɓarewar al'amura sun ƙara yawan mutanen da ke cikin mawuyacin hali da kuma ƙara yawan mutanen da suka rasa muhallansu. Duk da wannan ɗagawa, hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya na fargabar samun matsala wajen samar da mai a jiragenta. Takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa ya haifar da hauhawar farashin kayayyaki da kuma ƙarancin wasu kayayyakin abinci da magunguna a cewar majiyoyin jin ƙai. Manyan kaya da aka tanadar domin taimako ga Nijar na ci gaba da toshewa a tashar ruwan Kwatano. An tada murya da dama a wajen Nijar na adawa da manufofin takunkuman ƙasashen ECOWAS. Ƙungiyar Doctors Without Borders mai zaman kanta ta yi kira a farkon watan Satumba cewa dole ne mu karya duk wata dabara da za ta haddasa daƙile shigar da taimako ga jamhuriyar Nijar. A halin da ake ciki dai, Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince jirage za su ci gaba da zirga-zirga kuma magunguna dai za su fara wadatuwa a jamhuriyar Nijar tun bayan takunkuman da aka kakkaɓa da kuma janye wasu abubuwa da dama da aka yi wa ƙasar ta Nijar sakamakon hamɓarar da gwamnatin fararen hula da ƙasashen duniya suka ce ba su yi na'am ba. Sai dai kuma a yanzu dai komai ya fara warwarewa cikin ikon Allah a jamhuriyar Nijar ɗin. Domin a halin da ake ciki yanzu da ƙasashe da dama sun fara miƙa wuya ga kuma goyon baya, sannan kuma za su ci gaba da aikin raya tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar tun bayan dakatarwar da aka yi a lokacin da aka sanar da hamɓarar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma duk irin waɗannan abubuwan da ake yi, ƙasar ta Faransa ba ta jin daɗi, domin burinta shine ƙasar ta Nijar ta shiga mawuyacin hali wanda da kan al'ummar ƙasar za su fara bijirewa sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, su dawo suna buƙatar da a dawo da Bazoum domin a ci gaba da ayyuka. Idan kuma muka garzaya ƙasar ta Najeriya, a jihar Sokoto, wani mutum ɗaya ya rasa ransa yayin da wasu matasa suka fafata da 'yan bindiga bayan sun yi ƙoƙarin kai musu farmaki a ƙauyensu da ke jihar Sokoto. 'Yan bindigan dai sun yi ƙoƙarin farmakar ƙauyen Kwakwala da ke a bayan babbar harabar Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto wato Udus a ranar Asabar 18 ga watan Nuwamba, kamar da gidan jaridar Punch suka wallafa. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto wacce ta tabbatar da aukuwar lamarin ta bayyana cewa mutum ɗaya ya rasa ransa yayin da matasa suka yi artabu da 'yan bindigan. Da yake tabbatar da aukuwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto Ahmad Rufa'i ya ce 'yan bindigan a lokacin da suka yi yunƙurin farmakar ƙauyen Kwakwala a cikin birnin Sokoto sun yi artabu da matasan yankin. Bisa rahoton da muka samu, 'yan bindigan da ake zargi sun kai kimanin mutum 10 ɗauke da adduna da bindigogi sun kai hari ne a bayan babbar harabar Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Matasan yankin sun daƙile hararen kuma ana cikin haka ne 'yan bindigan suka harbe ɗaya daga cikin matasan mai suna Usman wanda ya mutu nan take. Wasu matasa huɗu na ƙauyukan Kwalkwala da Ndaye su ma sun samu raunuka daban-daban a harin. Kakakin rundunar 'yan sandan ya bayar da tabbacin cewa rundunar a ƙarƙashin jagorancin CP Alƙali Kaigama na yin duk mai yiwuwa domin tabbatar da kama masu laifin. Lamarin 'yan bindiga dai har yanzu dai abin na ci gaba da ƙara ta'azzara a wasu yankuna, musamman ma dai a ƙasar ta Najeriya.